Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
A zaman kotu, Hafsat Chuchu ta ce ba ita ta kashe Nafi'u ba. Tsakanin Ahmad XM, Safira da Safiya Auta, me ke faruwa? A yau aka fara sauraron shari'ar mata auren nan Hafsat Siraju da aka fi sani da Chuchu, wanda ake zargi da kashe Nafi'u Hafizu, wanda yake a matsayin aboki ko yaronta ko direbanta ko yaron mijinta da sauran matsayin da ake danganta shi da su. Wanda kuma aka caje ta da laifuka biyu, na farko yunƙurin kashe kai, sai kuma kisan kai. Wanda kuma mijinta ake zarginsa da haɗa kai wajen aikata laifi da ba da bayanan ƙarya. Dukansu sun musanta zargin da ake musu, sai dai kamar yadda lauyan family ɗinsu ya bayyana, ta amsa laifin yunƙurin kashe kanta, amma bata amsa laifin kashe Nafi'u ba, wanda kuma suka nemi beli amma kuma kotu bata ba da ba, inda ta iza ƙiyarsa zuwa kurkuku har zuwa sanda za a ci gaba da sauraron shari'ar. Ga dai bayanin lauyoyin waɗanda ake ƙarar.
Sunana Barista IBCD, kuma ni ne lauyan familin da wannan iftila'i ya faru a cikinsa.
Wanda aka kashe ko wanda suka kashe?
Da wanda aka kashe da su waɗanda suka yi kisan. Domin ni na san su ne ma a dalilin shi wanda aka kashe.
Nafi'u.
Nafi'u.
To amma a yau wa ke tsayawa a yau?
Kuma wato shi ya zo ya same ni, ya gabatar da su a matsayin 'yan uwansa a guri na, suka kuma buɗe fayil. Kuma wannan ba shine karo na farko da na tsaya musu a kotu.
Yau wa kake kariya?
Abubuwansu da suke faruwa ni nake kula musu da shi.
Wa ke karewa a yau?
Yau mun tsaya ne domin tabbatar da adalci. Mu a matsayinmu na lauyoyi muna haskawa kotu fitila ne domin tabbatar da adalci. Shi FIR ɗin guda biyu ce. Ɗaya ana tuhumar mijinta da wani malami da kuma wani wanda suka ake tuhumarsu da haɗin kai da ɓoye laifi da kuma ba da labarin ƙarya, wanda kuma aka karanta musu suka musa. Kasancewa wannan laifi da ake tuhumarsu a gaban wannan kotu, kotu tana da damar ta ba da su beli. Mun kuma nemi belin su, amma su masu gabatar da ƙara sun ce a ba su dama su kalli gaba ɗaya case diary domin su zo su faɗi nasu ra'ayin a ɓangaren. Ɗaya ɓangaren ita kaɗai ake caji, domin ita kaɗai ake zargin ta aikata wannan kisan kan. Saboda haka a irin wannan laifin capital offense ake kiransa. Dole ne sai da lawyer. Ko ba ta da lawyer, a matsayin ni family lawyer ne, dole sai an nemo wani lawyer ko na gwamnati inda zai tsaya mata, domin abin da kotu za ta yi ta tsatsefe ta tabbata an ba ta duk wannan damammaki sannan a yi mata hukunci.
Nata guda nawa ne caji naki? Guda nawa ne ta tuhuma da ake mata? Guda nawa tuhuma da ake mata? Guda nawa ce?
Ita tuhuma ce ta yunƙurin kashe kanta da kuma kashe wani.
Sashin?
Sashin yana cikin FIR, kuma da aka karanta mata ta amsa laifin farko, da na biyu kuma ta musa. Saboda haka mu a matsayinmu na lauyoyi ƙoƙarinmu muke yi mu dai mu tabbatar da an yi adalci akan kowa. Shi justice is not a one-way traffic. Dole a yi wa society adalci da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Dole ne a yi wa shi wanda aka kashe adalci. Sannan dole ne ita ma kotu ta bi duk matakai domin tabbatar da cewa laifin da ta aikata a ta girba abin da ta aikata. Mu ba muna tsayawa ba ne don abin da ka ji mutane wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza. Amma gaskiya mu adalci muke tsayawa, ba wai siding wani ba.
Sunana Barista Alex Abdullahi.
Kai ne lauyan?
Ni ne lauyan ɗaya daga cikin wayanda ake tuhuma a wannan shari'a.
Wa kenan?
Shi ne Malam Sidi.
To gashi an zo kotu an gurfanar da su da ake tuhumar su, me ya faru daga ɓangaren?
To abin da ya faru dai, shi ana tuhumarsa da haɗa baki da ɓoye laifi da kuma ba da jawabi wanda yake ba na daidai ba. Kuma ya musa wannan tuhuma da ake masa, amma lauyoyin gwamnati sun ce suna da shaidu da za su gabatar, don haka kotu sai ta ɗaga zuwa 8 ga wata don su gabatar da shaidunsu. Mun kuma mun roƙi kotu ta ba da beli, da kotun ta dakata zuwa 8 ga wata domin lauyoyin gwamnati su nazarci case diary su gani za su soki neman belin namu ko ba za su soka ba.
To gashi, amma misali an kawo su gaban kotu an raba takardar tuhumar kowane tasa daban. Ya kuke kallon wannan abin? Ko a gurin ku yayi haka?
Eh, wannan babban nasara ce ta raba musu takardar tuhuma, saboda su ba su yi laifin kisa. Don haka gwamnati ta yi musu adalci, su ba a caje su da laifin kisa ba, kuma ba a haɗa su da wacce ake caja da laifin kisa ba. Don haka wannan ba ƙaramin nasara ba ce a gare su, kuma hakan ya nuna cewa Ana bin abubuwan bisa adalci matuƙa da gaske.
Ko da yake dama wannan lauyan Barista Bashir ya tabbatar da cewa amsawa da ta yi a gaban 'yan sanda ba shi yake nuna cewa tana zuwa kotu za a yanke mata hukunci ba, kamar da ya bayaninsa a shafinsa na TikTok.
Shin a ƙa'idan shari'a, amsa cewa kai ka aikata laifi a laifi manya wanda ake kiransu capital offenses, kamar kisan kai ko wani laifi da hukuncinsa kisa ne ko kuma ɗaurin rai da rai, shin ka amsa cewa kai ka yi, wato wanda ake kiransa confessional statement, abinda ake kira confessional statement, ka amsa a gaban alkali ko a gaban ɗan sanda, shin ya wadatar a hukunta ka? Ka'idan ita ce a'a. Iya ka amsa cewa ni na aikata laifi a capital offense bai tabbatar da cewa za a maka hukuncin kai ka aikata ba, saboda wasu wani dalili da ake cewa gwanda ka sake mutum 100 masu laifi su tafi akan ka hukunta mutum ɗaya wadda ba shi da laifi. Ka'idan tana bayani akan cewa misali yanzu abubuwa na iya faruwa ya sa ka iya furta kai kai abu wanda a zahiri kuma ba kai kai abu ba. Yanzu kai tunani a rayuwanka, akwai wani abubuwa da za ta iya ka taɓa amsa cewa kai kai saboda kawai ka guje wani abu, duk da cewa ba kai kai wani abun ba. To irin abin da ake so a guje wa kenan shine sai sa ka'idan shine ko da a gaban kotu ne, idan mutum ya yi kisa aka ce ne ka yi kisan nan, sai ya ce eh, to alkali doka ta ce masa ya rubuta a'a. Su prosecutor su za su sake kawo da wasu ƙarin hujjoji da za su tabbatar da cewa wannan da ake zargi shi ya aikata wannan laifi. To saboda haka a case ɗin da ya faru na Kano nan na wannan mata, ta iya yiwuwa ita ta yi, ta iya yiwuwa ba ita ta yi ba. Yanzu yana kan su prosecutors in sun zo su karo wasu hujjoji da za su tabbatar da cewa ita ta yi, amma iya amsa wanda ta yi ba shine abin da zai sa a hukunta ta akan wannan laifi ba. Wannan shine ƙa'idar shari'a, saboda wasu abubuwa da yawa suna faruwa da aka iya ganin an kai mutum kotu, duk da a zahiri ya furta cewa shi, daga baka ji an wanke shi. Duk da ba wai na ce fa abubuwa ba sa faruwa ba, abubuwa da yawa suna faruwa. Kusan kashi 90 da wani abu cikin 100 na cases da kake ga ake sake mutane su gudu, suna aikatawan saboda kawai wani influence ne na wasu kuɗi ko wani abu makamancin haka. Kun san yadda ƙasar tamu take. To me za ku iya cewa game da wannan abu? Ina sai na ji ku a comment section. Allah sa mu dace, Allah ya kare mana zuciyarmu daga aikata irin waɗannan munanan abubuwa. Na gode, sai an jima. Sunana Barista Bashir.
A nan kuma wani labari ne ya ɗauki hankali a shafukan sada zumunta game da wata soyayya mai ɗaukar hankali a midiya da ta zo ƙarshe a yanayin da ba yi tsammani ba. Wato soyayya wannan ɗan midiyan kuma ɗan crypto ɗin nan Ahmad XM da budurwarsa Safira. Kafin su kai ga rabuwa, soyayyar tasu ta ɗauki hankali, musamman irin yadda kodayaushe suke cikin yin hotuna da nuna wa juna so har da rungume-rungume da taɓe-taɓe, wanda ya ci karo da addini. Sai dai yanayinsu na ba kamar ainihin Hausawa ba, ya saka ba a fiye cece kuce kan yadda suke gudanar da soyayyar tasu ba.
Soyayya ita ta haɗa, dole ko mutuwa ba za ta raba mu, inda ta zo tare za ta kai mu. Idan da hali na ni ɗaya a haɗa mu, da ni da kai, da ni da ke, za mu rayu sai dai a inuwa ɗaya. Yo Allah.
A kwanaki, hotunan kafin aure na Ahmad ɗin da Safira suka fara yawo a shafukan sada zumunta, inda aka dinga yi musu fatan alkhairi. Sai dai kash, a kwanakin nan kuma sai labari ya sha bamban, inda aka katin ɗaurin aure da kuma wasu bidiyoyi da ke nuni da Ahmad ɗin zai auri wata 'yar TikTok mai suna Safiya Umar da ake kira Auta.
Gashi namu ya zo, auren mu za a ɗaura domin cimma burin mu a ƙauna.
Lokaci ne, gashi namu ya zo, auren mu za a ɗaura yau mu cimma. Shi ne nawa, shi ne nawa, gare ku zan nunawa, ban boyewa. Kai ka gani ce za kai ba ka gani, ni ma kai dai ne babu wani ka wani. Zama lalle har da kitso duk da ka gan shi shi ne nawa.
Wannan abu ya mutsa hazo, aka dinga cece kuce, aka dinga cece kucen ya yaudare ta, masu zagi na yi har da masu buɗe WhatsApp group na gulma masu suna Justice for Safira da sauransu, wanda Instagram da TikTok batun kawai ake tattaunawa. A ƙarshe Abis Fulani da Abdul Gaya, wanda shi Abdul Gayan ma ya bayyana da alaƙa tsakaninsa da Ahmad ɗin, inda duk a bayanin suke bayyana gwajin jini na genotype ne sanadin da ya raba masoyan, ba wai yaudarar ta yi kamar yadda ake faɗa ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Duk da dai kun san Majority ba hali ko in ce ba hali na bane ba. Idan abu yana faruwa na fito ne bidiyo. So zan yi bidiyo ne akan wannan abin ya shafe ni. Abin da yasa na ce ya shafe ni, ni ma ina ɗaya daga cikin shaidu. Abin da yasa nake so in faɗa muku wannan magana saboda musamman mata sun zo suna "Justice for Safira" kaza da kaza. So kuma ana ganin like kaman yaron nan yaudarar ta yi, bai aure ta ba, ya je zai aure wata. Yes, zai aure Ahmad. To amma bari in faɗa muku abin da ba ku sani ba. Ni shaida ne. Ahmad, ina ji last year har pre-wedding pics akwai tsakanin shi da ita. Akwai pre-wedding pics, kuma babu wanda bai tunanin za su yi ba, za su yi aure ba. Aka zo za a aure, kun san zamani ya waye. Za a je a yi gwajin genotype. Duk sanda za a gwada na mutum da na matar da zai aura, sannan a yi gwajin cututtuka da wasu abubuwa. An je an gwada, Ahmad AS ne, already ya sani. Ita ma AS ce ita. Kun san cewa babu yadda za a aure yana AS, ita ma tana AS, su aure. Kun san sun sashi aure, sikila za su aura. Ah, sorry, za su haifa. Wannan reason din ne yasa Ahmad bai aure ta ba. Har akan suka yi wani magana, har suna magana cewa su za a fita waje, za a yi menene, za a yi. To ya zama je ma abin ya zama kamar kun san dai kuma sikila, shi sa aka ce a bincike. So amma mutane sun zo ba su sani ba, suna yanke hukunci, suna ganin kamar ya yaudare ta. Ahmad yana da budurwa, suna dating, kuma ba mutum bane wanda aka ce yau an san shi da wai yau a ce wannan budurwarsa ce, wannan budurwarsa ce, wannan ba budurwar shi bace ba. Majority tun da aka fara ganin yaron ne yana harkar social media da budurwa ɗaya aka san shi, ba sanin shi aka yi da 'yan mata da yawa ba. Idan kuna magana cewa 'yan social media ba sa auren junansu, ina Bado da Minaluwa? Sun yi aure. Ina Jifir da Saida Sadiya Haruna? Da ba sa tare, amma har yanzu da aure junansu. I'm sorry, ba zan ce wai ko da aure ko babu dai, amma haka nake ji. Kuma 'yan social media ne. Akwai da yawa 'yan social media da suka auri junansu. So ana ganin wai kamar ba sa aura, mata suna wani just for kaza da kaza. Ku tsaya ku yi bincike, sai ku ji mata nawa ne aka fasa auren saboda genotype. Mata nawa ne? Suna da yawa da aka fasa auren sa, amma saboda su ba 'yan social media ba ne, ba a fito an fi yin maganganu ba. So ya kamata mutane ku ringa yanke hukunci. Kuma ni na tabbatar da cewa ita da za ku je ku tuntuɓe ta, idan za ta faɗa tsakaninta da Allah, kai ni nan gaba bidiyon har takardar zan iya nuna muku tabbin, har takardar na taɓa gani. Dan ma yanzu na dan goge wasu abubuwa na da confirm, sai na kawo muku har takardar zan yi posting. To da Allah ya kamata ku ringa sanin abubuwan da za ku ringa yaɗa, ku ringa yin bincike. Kar ku ga kawai bawan Allah ko shi baya ba shi da magana, a zo kawai a ta maganganu akan shi.
Ga masu jan na kawo muku ainihin labarin, gashin na kawo muku. Magana ta farko shine, eh, tabbas ya tabbata za a ɗaura auren ga wannan baiwa Allah ba ta da wannan baiwa Allah ba. Kuma tabbas ya tabbata za a ɗaura auren a cikin January da wannan baiwa Allah ba ta da wannan baiwa Allah ba. Amma babban abin mamaki a nan shi na ga mutane suna ta faman zagin shi ba tare da sun san me ya faru ba, ko kuma wasu na zagin ta ba tare da sun san tabbas maksudin abin da ya haɗa su ba. Amma ku bani mintuna kaɗan, idan na gaya muku abin da ya faru na san za ku gane mai gaskiya, za ku gane mara gaskiya. Na sha gaya muku a social media ɗin, idan har ba sa miki rana aka yi da namiji bai san iyayen kika san iyayensa ba, wallahi ki daina sakar jiki kina wasu abubuwan. Za a misali a wannan abin, ita shi akwai masu yaba masa, duk da akwai masu zagin shi, amma ita ko bango wanda yake yaba mata yake cewa sai da a dinga ji tausayin ta ana ce mata sorry. To dai na samo labarin da zan gaya muku a kafa guda biyu. Na farko a wajen makusantan su, sannan na biyu a wajen makusantan shi, abokin shi, wanda na san da cewa ba zai iya faɗa min abin da ba daidai ba. To su ma dai wanda suka ba labarin, iyakacin abin da suka ce sun sani kenan, wata kuma wani abin ya fito daga bayan dai iyaka abin da na samu muku kenan. Na farko dai an fara magana aure, sai da farko kamar iyayenta suka nuna ba su yarda ba da ita wannan ta farkon, amma daga baya an wuce level din, ina ga an fara magana genotype. Ai da labari ya riske ni, ta san genotype ɗinta, ta gaya masa tun wajen shekara ta wuce. Shi kuma da ya san genotype ɗin shi bai gaya mata ba, to kuma genotype ɗin bai zo daidai ba. Kuma ya san da cewa is not compatible, ya ci gaba da soyayya da ita. To daga baya sai ya fito ya gaya mata ce ga abin da ke faruwa. Ina ga wata 3 ne ko 4 suka gaya min. Babban abin da ya ban mamaki shine wata 3 ko 4 da ya gaya mata, yanzu ana shirin ranar auren shi bayan wata 4 da rabuwa da budurwar shi. Da haka ne yasa wasu mutane suke ganin da cewa kamar yaudara ta shiga ciki. Domin da rabuwar da suka yi da ita da ɗaurin auren nashi yayi kusa, wannan yake tabbatar da cewa daman ya
Sai dai maimakon Ahmad ɗin ya ji daɗin Abis Fulani ya yi jawabin da ya wanke shi, a daina kallon shi a mayaudari, sai ya fito wasu maganganu marasa daɗi akan Abis Fulani, akan ya kawo labarin ƙarya a kansa ba tare da ya yi bincike ba, inda ya rubuta a status ɗinsa na Instagram cewa, "Ina takaicin yadda mutane ba sa iya rabewa tsakanin ilimi da kuma hikima. Za ka iya samun mutum ya yi digiri amma kuma shashasha ne. Abis Fulani, ka je ka samu labarinka na gaskiya, ka daina yaɗa propaganda. Idan kana son yin labarin gulma, Akalla kai bincike mana. Na fahimci a wannan zamanin mukan yi komai don neman makallata da kuma neman suna. Take shi ma Abis Fulani ya mai masa da martani da cewa idan har baka son a tattauna batun soyayya ka a social media, to kar ka kawo shi social media. Babu wani batu na hikima a nan gurin. Na samu labarin na ne daga gurin abokinka kuma na faɗe shi kamar yadda na ji sa. Gaskiya ne duka ko ba gaskiya ba ne, amma wallahi da akwai gaskiya a cikinsa. Ma'assalam. Wasu dai na ganin soyayya ce da a cikinta an saba wa koyarwa addini, don haka ba abin mamaki ba ne don kunun banza ya ƙare a faraufaran wofi. Kowa dai na tofa albarkacin bakin.